Tun farkon haɗuwar mai idona ya makance, bana ji bana gani kunne na ya kurumce. Sai da na nutsa a tunani na gane soyayya ce. Alƙawari zana riƙe miki har na yi macewa. Tun farkon haɗuwar mai idona ya makance, bana ji bana gani kunne na ya kurumce. Sai da na nutsa a tunani na gane soyayya ce.
Good. Ke, Usaina, da Allah ki tashi. 8 saura fa, kin kwanta kina ta bacci me haka? A haka. Wallahi sai na ba wallahi.
Ki gaya mata wane ne ne?
Cikin zanta ko? Kai, wallahi sai na
A'a, ya isa haka mana, me ke faruwa?
Anti, babu yadda ban da ita ba akan ta tashi ta shirya makaranta da wuri sai ta ga na shirya wai sai ta goge min kwalliya.
Ga an tafi alƙawarin da ita fa tare za mu ringa shirya, amma saboda mugun wayanta shine ta ita gaya mini ta shirya ita kaɗai.
To ku yi haƙuri, ke ki je ki shirya sai ku tafi makarantar nan Allah.
Anti, an haka na mun fito. Ina Usaina kuma? Kina da Usaina ki dai duk wanda za a jira ki sai an yi latti.
Wallahi kin ga anti, saboda ba mu da lokaci da wuri shi yasa ban tashi ba.
Ki dai ki zo mu tafi, kar ki sa mu makara a hanya. Ku dawo fa da wuri.
To an saboda yayin ki yayi ya gida. A yau ko ƙarfe 1 ma ba za mu kai da wuri za mu dawo.
Ku dawo da wuri.
Sai an jima. Sai kun dawo.
Duniya ke iya ko ki ji ba. Wallahi.
Ana Sagir. Ya hanya.
Hanya alhamdulillah.
San da zuwa. To masha Allah. Yau ga ka a garinmu.
Wallahi.
Sannu Sagir. Hassana ba ta fito ba. Hassana. Je ki kira 'yar uwar taki ko? Ku zo ku gaisa.
Usaina. Na'am. Ki zo.
Kun gane wannan ai?
Au. Ya dama shine ya Sagir ɗin?
Yawwa. So ya zo nan garin zai yi bautar ƙasa kuma zai zauna tare da mu a nan gidan. Wanku ne shi. Kun ji ko?
Ya kake?
Lafiya ƙalau.
San da zuwa.
Yawa sannu.
Ai sun samu abokin yawo. Zai ga gari.
A Sagir, ni bari in samu in koma gurin aiki.
Sai ka samu kai wanka ka huta ko?
A da lafiya.
To sai ka dawo. Ko kun samu abokin yawo ai. To, Hassana, ku je ku kawo mishi wani abu mana ko?
To, anti.
No, I'm okay. I'm okay.
Ina ta tambayar ki, kin yi shiru har yanzu baki bani amsa ba.
Tambayar taki ce ba ta da amsa, shi yasa kika ga har yanzu ban saurare ki ba.
Dama kin taɓa jin tambayar da ba ta da amsa?
Taki tambayar ba ta da amsa, shi yasa kika ga na yi shiru. A koda yaushe ana so ɗan adam ya kasance cikin karamci da kuma karramawa. Allah ya halicci ɗan adam fiye da komai a duniya. Don haka ma ya fifita halittarsa fiye da ta kowa. Don me zaki wulaƙanta wani bayan ke babu wanda ya wulaƙanta ki? Don me zaki nemi ki tozarta ɗan adam bayan ke babu wanda ya tozarta ki? Don me zaki nemi ki musguna a ɗan adam bayan ke babu wanda ya musguna miki? To ina so in gaya miki, idan kuma kina sane in tuna miki. Allah ya halicci ɗan adam ya fifita shi fiye da kowa, don haka ɗan adam ba abin wulakantawa ba ne.
Sai an yi maganar ki ringa wani ɗan adam ɗan adam, sai ki faɗi illa ɗaya wadda za ki nuna a jikinsa ne masa wadda za ta nuna na masa wulaƙanci, ko kuma ki nuna cin mutunci guda ɗaya da ne masa wanda zai nuna shaidar cewa na ci masa mutunci.
Ai ba sai kin yi masa illa shine zai nuna kin ci masa mutunci ba. Abin da za ka yi wa ɗan adam ya nuna ka wulaƙanta shi shine duk abin da ka san an yi maka ba za ka ji daɗi ba, to idan ka yi wa ɗan adam ka wulaƙanta shi. Kuma ina so in gaya miki, Sagir ɗan uwanki ne, me kike tunani idan ya fuskanci cewa ba kya ƙaunarsa?
Ana san ɗan uwana ne kuma jini na ne. Bari in gaya miki cewa ko uwa ce ta haifi 'ya'yanta, akwai wanda za ta ware a zuciyarta wanda ta fi son shi saboda shi ya fi kyautata masa. Don haka ni ban ce ba ɗan uwana ba ne ba.
Ko kin ki ko kin so, Sagir ɗan uwanki ne kuma jininki ne, don haka baki isa ki canza shi.
To ke kin ga ni wannan maganar ta ishe ni da Allah, gara ma in kwanta.
So ne ya sa na taho gare ki daure gare ni ki agaji. Kan san kina makance idanuwa sun rufe ba gani da ji. In ke ka bar ni so ya shige na a cikin rai ya zana ji.
Babu bacci kake ne?
Yaro? Wallahi ba kwana na kai ba, rumci na. Ɗan rumtsa ɗaya ne, ba kwana na ba.
Ni ko ba mai gadi, garin nan naku ina matuƙar jin daɗinsa.
Ko?
Sosai.
Ta. Lalle ko garin ga wallahi ina da daɗi. Musamman dai ka fara zama ciki ne, yanayin daɗewar ka ciki yanayin jin daɗin ka.
Gaskiya ne, shi yasa nake son ɗau kwanaki sosai saboda in ƙara hutawa.
Gaskiya na. To ka san shi garin ga bai kyaman mutane shi da mutanen ciki ne. Eh, dole da kake ka taho kana ko samu abin da zaka ci ko aikin yi ƙwarai.
Gaskiya ne. Baba, ni ko akwai wani abu da yake bani mamaki a gidan nan.
To rashin ƙoshi?
A'a. Rashin gane Hassan tsakanin Hassana da Usaina.
Yaro kake kenan ƙwarai. Waɗannan ɗiya wallahi kawai an tsaga kara. Ko ni wallahi sai dai in wagga ta hito ta kira sunan waccan in dai gane in ce lalle waccan ita an waccan. Amma dai ko gane su ƙwarai to sai dai ko cikin gida wurin uwayensu.
To ba mai gadi, ni ta yaya zan yi in iya gane su?
Shawara ka son baka?
Ka bani shawara.
Ka samu guda ka rafke. A amma alaikum salam.
Yayana.
Ƙanwata.
Kuna nan kuna hira ne?
Wallahi ina nan muna hira da baba mai gadi.
Dama wata magana nake so in gaya maka amma shikenan.
Amma ne?
Diba yaro. Daman hoton sahaban ba kutu ruwa ba. Bari in ta in ba su ruwa su kuti ɗin nan ko? In na dan ba su ruwa sai in dawo.
To baba ai haka?
In ba in shekara ma ba komai. Ai gurin aiki na ka taho, na gode.
Ai haka?
Eh, kuti na dama ban ba su ruwa ba kuti. Lalle.
Bismillah.
Ƙanwata, ya aka yi ne?
Wallahi dama supermarket nake so in je in yi siyayya. Shi ne nake so mu je ka ɗan raka ni, kai ma ka ɗan ƙara gane garin.
Ok, to shikenan ba matsala. Ai sai mu tafi ko? Ok, ni zan drive ɗin? To, bismillah.
Kin zamanto jigon rayuwa, babu ke rayuwa ba ta yiwuwa. Dangaren kin zamto garkuwa, ni da ke kuma mun yo shakuwa. Matsayi na kiyaɗar 'yar uwa, san kishi ke sawa, sunan ki na yi ta biyawa. In na duba hauni da damana, baki nan za na shige
Ina zuwa. Ah, Jamila Umar.
Na ya.
Kwana biyu.
Wallahi.
Kin ɓuya.
Wallahi ina da ƙawata. Ya waye wancan gaɗin da na ganki da shi, amma fa ya haɗu gaskiya.
Ah, dan Allah ni ba na son ma wannan magana. Wallahi har kin ma ɓata min rai wallahi haba.
A sai banda muna tare da daɗi, wala tare muka zo. Da kin kai mu wurin shi mun gaisa.
Ah, haba. Ma yi dai magana.
A'a to zan zo gida in same ki.
To shikenan, sai an jima.
Okay, bye bye.
Kullum na ganki ke kan zama sabuwa, sirri na zuciya ya gaza
Lafiya na ga kin daɗe?
Wallahi Jamila Umar na gani ƙawata wacce muka yi school ɗaya.
ɓoyuwa, ga kuma sanki yana daɗa babu ke
Kawai juyawa da na ga tana ta kallon ka tana ta kallon ka shine na je na same ka. Kuma da na je ma ita da dad ɗinta ne, so wai ba ta so ya ganta da namiji shi yasa ba ta zo ba.
To shikenan.
Ka ɗaukan mana wannan?
Anya, wannan zai yi kuwa?
take ta
Ya yi? To sashi mu je. Shikenan?
ki muradin da ni da ke
Ba na abu da za mu ɗauka? To mota kuwa.
Tsa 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 tsawon.
Ok. Ni fa kin san ina da son zaƙi sosai.
zuciya ke ce ƙololuwa, watan kirai na ba ta
Yaya na nakan yi mamaki yadda ka fahimci garin nan a cikin lokaci kankani gashi har ka kawo mu nan.
Ai kin san an ce idan kana tare da masu hikima, kai ma da sauri kakan iya fahimtar komai.
Kuma daga gaya maka yadda gari yake shikenan sai ka fahimci ko ina.
Ke ce kike da saurin fahimtar dukkanin abin da kika ji ko kika gani, domin na gane hanyoyin nan ne tun farkon zuwa na garin nan.
Yaya na kenan, kai dai duk maganar da aka faɗa maka kana da amsar ta.
Mai bayanin ne ya iya bayanin, shi ya sa wanda aka yi bayanin yake da saurin fahimta.
Sauran kiris in fara kiranka da wani suna da na raɗa maka.
Kamar yadda ni ma da akwai wani suna da nake son in fara kiran ki da shi.
Au, ni ma akwai sunan da ka ware wanda zaka dinga kirana da shi?
Kaina na yau manta muryar ki in har kunne na ya ji, farin ciki
To ai ni nawa sunan sai na yi masa hakika sannan zan sanar da
Kamar yadda ni ma nawa sai na yi masa hakika.
To shi kenan babu matsala.
Ko suna nake ban iya furtawa, mini nauyi baya faɗuwa, sai da yarda soke wanzuwa, kina da kunya na yo gamsuwa gami da
Allah ya yi in an kwantar sai an tasai.
Baba, da Allah ina ka ga Hassana ta fita?
Kika ce?
Ina Hassana ka ga ta?
Tare suka hito da wanga fa, ɗan saurayin ga mai kayan ɗamara.
Ya sage?
Eh, ƙwarai ku. In tare suka tayi, amma ai suna dawowa yau yanzu ko?
Bismillah. Wata? Sannu?
Bari in shiga cikin gida.
Ok, za ki shiga?
Au, na manta. Baka gaya min sunan da kace zaka dinga kirana da shi ba.
Ai sunan da aka raɗa miki shi ya fi dacewa da ke. Amma ni da akwai sunan da nake tunanin zan raɗa miki.
Ok, to shi kenan. Bari in shiga cikin gida.
Ah, kin manta siyayyar da muka yi fa?
A'a, ba mantawa ne ba. Dama wanda na siya kayan shi na barwa abin shi.
To shikenan, na gode.
Na shiga ciki.
Assalamu alaikum. Usaina, ya na ganki a zaune ke kaɗai a cikin ɗaki kuma kin yi jigum, ranki a ɓaci.
Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne, matsala ta ce ni fa.
Ban gane ba matsala ta bace ba, ni a tunanina duk matsalar da ta shafe ki ai ta shafe ni. Sannan kuma ina tunanin ni ne iya taya ki kuka ce ko da ban san dalilin zubar hawayenki ba.
To idan dai har maganar da kika faɗa gaskiya ne, ya kamata ki ƙyale yaya Sagir. Saboda bai kamata ni a ganina mu riƙa zubar da mutuncinmu na 'ya'ya mata muna biye wani ɗa namiji ba.
Haba 'yar uwata, ai na daɗe ina gaya miki cewa abu guda ɗaya ne kawai zai iya raba mu da ni da ke. Amma babu wani ɗan adam mai numfashi a duniya da ya isa ya raba tsakanina da ni da ke. Kar fa ki manta, ciki ɗaya muka fito da ni da ke, ciki ɗaya muka zauna. Sannan lokaci ɗaya aka haife mu. Babu wani ɗan adam da zai iya raba tsakanina da ni da ke. Abu ɗaya ne zai iya raba tsakanina da ni da ke shine mutuwa. Wannan kuma dole ne saboda babu yanda muka iya.
Ni dai na gaya miki in dai kina so mu shirya da ni da ke, to kawai ki fita daga harkar shi.
A ya kamata dai ki yi tunani akan ki canza tunani akan wannan tunanin naki. Kai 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 kai, ya Sagir, ni ce ma ta kwaikwaiwa? A'a wallahi. Ai sunan ya fi dacewa da kai. A'a. To shikenan na ji, ni ce ta kwaikwaiwa. Kai kuma aku kenan? To ai ko a labari aku ta fi kwaikwaiwa magana. Ko baka karanta Magana Jari ba? A Magana Jari to har gasa aka sa, gasar surutu tsakanin aku da aku, kuma aku ce ta cinye. Eh. A'a wallahi sunanka ya fi dacewa da kai. To na ji, na ji, na gode. A'a za ka tashe ni? A'a ni zan tashe ka gaskiya. Okay? To sleep well. Bismillah.
Hello? Na tashi yaya tun ɗazu. To yayana, bari na yi sallah. To.
Haba. Tun ɗazu ina ta kiranka a waya ba ka ɗauka. Ai gajiya kawai ne na ce bari na zo na same ka.
Da Allah kai haƙuri. Wallahi wata ƙanwata ce ta kira ni a waya, shine muke gaisawa da ita.
Yanzu dai wannan maganar za ka batta mu tafi headquarter saboda ana jiran mu, ko kuma tsaya za ka yi ka ci gaba da bani labari?
Amma dai kafin mu tafi za ka bari in yi breakfast ko kuma ka zo mu yi tare?
Ba daidai ba ne. Ka gane wannan abin yana da matuƙar muhimmanci kuma already mun yi latti.
To shikenan,
mu tafi kawai namijin duniya. Ka gane da ya dai kamata ce mai sauri mu haƙura da wannan karyawan ko?
Hello? Ƙanwata kenan. Kin san ita ce kwaikwaiwa, tana da yawan tambaya a cikin jinsin tsuntsaye 'yan uwanta. Shi yasa ma jama'a suke ganin tana da yawan surutu. Ita kuma aku mace ce, shi yasa nake ganin kin fi dacewa da in kira ki haka. To shikenan ƙanwata, sai mun dawo ɗin. Da magana a bakinka, faɗi kar ta kashe ka.
Ni ne nawa? Ai ta malam ba ta wuce a kawai ni dai abin da na fahimta shine daga zuwa bautar ƙasa kawai sai ka buge da bautar soyayya.
Shin abokina, ka san mutuncin da ke tsakanina da yarinyar nan ne ma yake zama soyayya? Kuma gani yake kamar abin ba zai yiwu duk da ba na san ba ni da matsala.
To ni kaina abin da yake damuna shine ba na gane Hassanar, ba na gane Usaina.
Wallahi ni ma da abu ɗaya nake iya gane su. Takan kira ni da aku, ni kuma in kira ta da cakwaikwaiwa.
Gaskiya ya dai kamata ka san yadda za a yi ka gane su idan ka yi shukar gonar makaho.
To, ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin Allah yakan yi halitta iri ɗaya ya kuma bambanta zuciyoyinsu.
Gaskiya ne, soyayyar kurma da makauniya ba. Mu je mutum ne, zo mu je.
Okay.
Gaskiya Jamila ba ki da kirki wallahi. Wato kin samu duniya ki da tsinke kwata-kwata kin manta da mu. Yanzu dan Allah Jamila, yaushe rabon da ko waya ki muka kin kira gidan nan, ballantana ma ke da kanki.
To tun lokacin da muka haɗu da ke akan tifa da ni da yayin da ke da yayinki, na miki alƙawari zan zo. Yanzu kuma ba gashi na cika alƙawarin na zo ba?
Anya kuwa ni ce na jin da sana koyi wannan magana.
Au, wai dama ba da Hassanan nake magana ba. Ni wallahi kin san gizo kuke mun ne, ba na gane ku nake ba gaskiya.
To gashi nan dai, bari in je in kira miki ita. A Jamila, manyan ƙasa. Ke haka kike rayuwarki?
To,
ai ta kiran wayarki a kashe, ai ta kiran ki wayar a kashe. Wani zubin ma an kira ba ki ɗauka ba.
To yanzu ba gashi na zo ba. Kin gani na zo ma na samu Usaina anan na ga take ce wallahi na zo na sai surutu nake mata.
Kin san Allah wallahi ne kika ce zaki zo ban zata zaki zo ba.
Yanzu ai gani ina yaya, kin ga tun ranar da na tafi wallahi sai tunanin shi nake yi.
Wallahi kin yi rashin sa'a yaya baya nan.
To sa'a ko rashin sa'a dai. Na yi rashin sa'a kai tunda kin ga dama wallahi daddakon maganganu na zo in gaya masa, kuma sai gashi na samu baya nan.
A'a. Ai kawai maganganun da za ki gaya mishi ki faɗa mini. Idan ya zo sai in gaya masa. Ni ce wakiliyar shi.
Ba irin maganganun da zaki ɗauka ba ne. Nashi ne daban, tunda ban same shi na sauke ba, zan ƙara ɗaukar kayana in koma.
Ah, ya haƙuri dan Allah, ni kin zo ko ruwa ma ban kawo miki ba. Bari in je in kawo miki ruwa.
Ana damuwa.
Bismillah.
Kin gani ko ma zaki bani lamban shi ne kawai ma.
Lambar wayarwa.
Au, wai ke ni fa kin ga ko ku daina min irin wannan. Gaskiya ni bana wani gane ku.
Gaskiya dai kam ya kamata ki ringa gane mu kan wata rana tana ta miki duka ki zaci ni ce. A to. Dan ni ba ruwa.
Wallahi babu abin da zai hana ni auren yayi Sagir, matsawar ya aminta da buƙatar zuciyata. Kai, amma da na yi dacen miji. To wai me ya hana in sanarwa da twins? Ƙarshenta tuni da ta gabatar da bayani na gare shi.
To ai ba ma wani abu bane. Gobe ma zan iya zuwa gidan in same shi. Zan sanar da ita.
Yauwa yayana.
Na'am.
Ni ko har yanzu ni baka bani amsar tambayar da na yi maka ba. Wani lokacin ma idan na yi maka magana sai ka kautar da maganar zuwa wani abun. Don haka a yau ina buƙatar ka bani amsar tambayar da na yi maka.
Kin faɗa akan gaba, domin ku a shirye nake da amsa miki dukkanin tambayoyin da za ki min. Matuƙar ina da amsar da zan baki.
Kana ma da amsa. Wai shin yayana ka taɓa yin soyayya? Idan ka taɓa yi, da wa ka taɓa yi? Ya sunanta kuma yanzu tana ina?
Haƙiƙa tambayoyinki suna da buƙatar amsa, da sannu kuma kunnuwanki za su ji. Gaskiya ban taɓa yin soyayya ba, amma na dakatar da soyayya ne saboda gudun kada in samu matsala da karatuna. Amma a yanzu na fara yi da wata kyakkyawar yarinya wacce ku da kanku idan kuka ganta za ku san lallai na muku zaɓen anti ta ƙwarai.
Ya sunanta? A ina take kuma?
Sunanta mai tsada ne, amma da sannu za ki san ko wace ce.
Ina fata dai ba Jamila ba ce.
Hello abokina, ka fito ne? To jira ni da Allah ina zuwa. Ƙanwata, ki yi haƙuri da Allah idan na da insha Allah zan sanar da ke ko ma wace ce antin taku.
Shikenan.
Duk sanda har na tuna ka.
Hello? Jamila Umar. Jamila Umar. Ina so ki faɗa min abin da yake tsakaninki da ke da yaya Sagir. Ba na buƙatar ki ɓoye min komai tsakaninki da shi.
Please, ke ƙawata ce, babu abin da zan iya ɓoye miki. Ban taɓa ji a rayuwata zan iya son wani ɗa namiji a lokacin da na ɗora idona a kan shi a lokaci ɗaya ba. Ba zan ɓoye miki ba. Ina matuƙar son yaya Sagir, kuma soyayya ce ta aure tsakanina da shi.
Har yaushe kuka haɗu da shi da har ya ɗauki soyayyarsa ya baki kuka shaƙu da shi?
Ki sani ke fa ƙawata ce, kuma kin fi kowa sanin halina. Sannan za ki iya gaya wa kowa halina idan mai kyau ne idan mara kyau ne. Kawai abin da nake so a tare da ke, ki taya ni san shi. Duk da na san ko rayuwa nake so, ki ne cire ta ne ki bani. In Allah ina son yayin ki zama mijina.
Na'am? Ina zuwa don Allah, anti tana kira na.
Eh, na amsa batun da ka zo da shi a cikin rai tuntuni. Shi so in zai shiga zuciya bai neman izini. In ya kama sassan zuciya san ba shi da magani. A cikin rai gurbi na maka ka zamo abokin rayuwa.
In ki kai mini nisa sai ba zana faɗa kogin ɗimuwa. Ƙaunar ki ce ta sansani a cikin raina ki je. Shi so akwai shi da girma matsayin shi aji aji. San ki tun da ya ɗarsa zuciya ban gani kuma bani ji. San ki ya zamto mini garkuwa a guri na ke ce ƙoƙuwa.
Duk sanda har na tuna ka a zuciya za na ji daɗi.
Lafiya alhamdulillah.
Kai ne?
Wallahi ni ne. Sai dama kin ce za ki zo, gaskiya kin cika alƙawari.
Wallahi kuma gashi na zo ba.
Miki da zuwa.
Jamila, me kika zo kike ga yaya Sagir?
Me zan gaya masa da ya wuce mu gaisa?
To, ina son magana da ke da Allah mu shiga ciki.
Matsayin ka a gona ka ɗarar mabadaɗi. Ka zamar min da mahaɗi, auren mu zai min daɗi.
Me kika je kike gaya yaya Sagir, Jamila?
Na ce miki fa ba abin da na gaya mishi. Kawai fa gaisawa muka yi.
To amma tun da na ce miki ki bar min komai a hannuna, me za ki je ki same shi?
To ai sai na ga durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Dan na je mun gaisa da yayanki shine kuma sai ya zama laifi?
Ba laifi ba ne dan kin je kin gaishe shi, amma kin san ai da ɗan gari akan ci gari ko?
To ai ta yi Allah kiwo, ya fi Allah na nan.
Sannan ki sani motsi ya fi laɓe, kuma barin kashi a ciki baya taɓa maganin yunwa.
Idan kika yi la'akari da kalmar da Bahaushe yake cewa rabon kwaɗo baya hawa sama, sannan kuma zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo, kin san sai yayi.
To ki sani Bahaushe na cewa a bar ya huce shi ke kawo rabon wani.
Amma kin san ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Na riga na ce miki, ki bar min komai a hannuna. Ni na san yadda zan yi in shigar miki da buƙatar ki.
Kin ga, ni dai yanzu na san za ki iya mun komai, don haka na bar komai a gurinki.
Matsayinka a gona ka ɗarar mabadaɗi, ka zamar min da mahaɗi, auren mu zai daɗi.
La alhamdulillah.
Zafin rabuwa da kai ai yafi zafi na garwashi.
Muna nan ƙalau. Ok. To sai ka dawo. To shikenan. Muna nan muna jiran ka. Sai an jima. Ke Husaina. Wai me ke damun ki kwana biyu nan sai in dinga ganin ki kullum ke kaɗai kina kwance ko wani abu haka?
Wallahi anti babu komai, kwana biyun nan ina jin daɗin kwanciya a nan saboda kin san Hassana da yawan yin waya. Ni kuma gaskiya ina son ɗan dinga hutawa shi yasa, amma ba komai.
To tunda ba komai shikenan, haka ake so. To yanzu muka yi waya da yayanku ya gaya min zai dawo. Sannan kuma yana fushi da ku tun da ya tafi ya ce ba ku kira shi a waya ba, don haka shi ma ba zai kira ku ba.
La anti, dan Allah aran waya ki in kira shi.
A'a, ni ba zan baki ba. Me yasa baki kira shi da naki ba?
Da Allah ki aran, wallahi na rasa inda wayata ta faɗa ba. Ban sani ba ko cikin kaya ta faɗa. Taimaka mu. Dan ba ni mana.
To gata.
Tabbas idan na tsaya kallon ruwa, kwaɗo zai yi mini ƙafa. Gara in je in same shi tun kan ƙaunar Hassana ta gina a zuciyar shi. Gaskiya ina son shi. Wai ma tun wuri, me ya hana in sanar da shi ne? Da na nemi shaƙuwa da shi kamar yadda Hassana ta yi, ai da tun wuri ban shiga wannan yanayin ba. Amma dai na san yadda zan yi. Gidan su ƙawata Samira zan je ta bani shawara.
A so babu ‘yan uwantaka, ki saurari zance na, ni ma ina
To fa, ƙawata, tunda na ganki na san da walakin goro a miya, kin ji masu iya magana, dan ba kya zuwa haka kawai.
Gaskiya ne ƙawata Samira, ni dai so nake ki bani shawarar hanyar da zan warware wannan matsalar. Wallahi ba na iya sukuni a gidan nan.
Ko ba kya tunanin wata kalma ta so ta gindaya tsakaninsa da ‘yar uwarki kuwa?
Babu ko ɗaya, saboda a koda yaushe ina kasa kunne ina jin hirar da take gudana tsakanin su. Babu wata kalma ta so ko ta ƙauna da ta fara shiga tsakanin su. Amma matsawar na tsaya na shiru na zuba masa ido zan rasa gurbin da nake nema a wajensa.
To bari za mu jarraba wani abu, wanda hakan Allah zai ba mu nasarar raba hankalinsa. Tunda kin ce har yanzu baya gane tsakaninki da ‘yar uwarki?
Baya kane mu ko kaɗan, wallahi.
Ai abun babba ne. Zo ki ji.
Ni ma ina ƙaunarsa.
Ye, gaskiya ne ƙawata ka. Kin iya haɗa wannan wallahi.
Ni ne nake gaya miki.
A zuci har da baki.
Haba ya Sagir, wallahi ka fiye raha. To na ji. Laifi ne don ka gaya ƙanwarka sunan antin tata? A'a. Au. Idan ban kira ka da aku ba shine zaka ce min kwaikwaiwa? To na ji, na ji. Sanar da ni sunan antin tamu don Allah don Annabi, ni ne abin rowa. Eh, to don Allah ya isa gidan laifi ne ma don ka gaya ƙanwarka sunan wacce kake so? To na ji. Ai dai gobe kace za mu je kanti siyayya ko? So nake in je in siya wa antina kaya masu kyau in kai mata. Ya salam. Wayata ta ɗauke. Gashi na manta caja ta a ɗakin mama. Bari kawai na je na yi fitsari. Bismillahirrahmanirrahim.
Hello? Yaya na? Wallahi batir ɗin wancan waya ne ya sauka. To ka sanar da ni sunan antin tawa mana. To na ji, amma kwatanta min ita ko zan gane ta.
Komai sai
Kai, yayana, ba ka min rowa komai sai rowa antin tamu? Sunanta? Amma dai ka san an ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, in ba haka ba ba zai doku ba. A'a, ni gara dai ka sanar da ni da wuri. Wani irin dare kuma? Ko dai in bari sai gobe idan mun je kasuwa sai ka gaya mini. To, sai da safen. Bye bye.
Kin zamanto jigon